Duk 'yan arewa jahilai ne, cewar Asmi Wakili. VeryDarkMan ya kai ziyara jihar Jos. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, kuma fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, kuma mawaƙiya a industry. A halin yanzu fa ta kira 'yan Najeriya da jahilai bisa wani ɗan taro da aka gudanar a jihar Abuja. Inda ta ce ita fa ta yi mamakin 'yan Najeriya, domin ko wasu 'yan Najeriya suna cewa babu kuɗi, babu kuɗi, amma kuma sai gashi ana ta biyan kuɗi ana zuwa domin a kalli wannan taro da aka gudanar. To a halin yanzu wannan dalili shine ta kira 'yan Najeriya, ko kuma dai in ce 'yan arewacin Najeriya, da jahilai. Sannan za ku ga yadda VeryDarkMan ya kai ziyara jihar Jos, inda a halin yanzu fa masana'antar TikTok ta rikice, inda a halin yanzu fa muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, a halin yanzu fa ya fito inda ya ƙaryata shi, sannan kuma ya ce duk wani abu da yake pretending ne, yana so ne ya ɗauke wa 'yan arewacin Najeriya hankali, ko kuma dai in ce gaba ɗaya 'yan Najeriya hankali, a ga tamkar yana yin wani abu, to fa babu abin da yake tsinanawa. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum. Jiya an yi wani taro a Abuja na APC. Na rantse da Allah, da na ga za a yi taron a social media, na yi tunanin mutane ba za su zo ba. Amma abin mamakin shi ne, wai tsaye in tambaye ku don Allah dan Annabi. Mu 'yan arewa ne kan wahala muke sha ne a yanzu ko kuma daɗi muke ji? Idan har wahala muke sha, to kuɗin man da za ku saka a mai ma ku zo Abuja taron APC, ya kamata a ce kun yi wani abin da shi a gidajenku idan har wahala ake sha. Na ga Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana akan yana jin tausayi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A gaskiya mu 'yan arewa munafukai ne mu. Akwai munafunci a lamarin. Saboda idan har ba munafunci a lamarin nan, mutum ya zo ya ce yana ya ji abin da yake faruwa, yana jin tausayin mutane, ya ce ya yi kuskure akan abin da ya a baya, bai sani ba, bai san gaibu ba, bai san cewa in ya yi tallan wata jam'iyya zai zo ya zama problem nan gaba, bai sani ba, sai ya zo abu ya faru. To ko Allah ma muna yi masa laifi mu roƙe shi ya yafe mana, balle ku 'yan adam. To da ake cewa ana shan wahala, duk waɗannan da suka zo taron APC su waye? Su ba talakawan ba ne? Shawara ce nake so in ba da kyauta ga duk wanda ya ji ya ji, daga wanda bai ji ba bai ji ba. Mu 'yan fim da kuma 'yan social media, content creators, da duk wani wanda yake da bakin faɗa a ji a social media, da duk wata kafa ta a faɗa a ji, wallahi ku yi shiru. Ku rabu da su. Idan har za ku yi wahalan banza ne. Idan ba ɗan adam ba, kana shan wahala, kana ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ka kwana da ƙyar, ka tashi da ƙyar. Amma abin da za a baka wanda ba zai wuce sati 2 ba, za ka iya kashe wannan abin da aka baka. Wai shi ne zai saka ka zaɓa wa kanka masifa da bala'in da za ka daɗe a cikinsa. To ni dai shawara kyauta. Duk wani mai bakin faɗa a ji, ku fita daga sabgan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya. Tunda ba mu da zuciya, munafukai sun yawa a cikinmu. Sannan kuma mu yanzu a arewacin Najeriya, idan har mutum ya fito ya ce zai ƙwatan mana 'yanci, to ya zama problem. Shi ya shiga uku kenan, ya lalace. Idan wani abu ya same shi, babu wani ɗan iska da zai fito ya yi magana a kan shi. Yanzu an kama Nasiru El-Rufa'i. Ka ji mutane shiru, kuma duk abubuwan da yake yin nan saboda mu ne talakawa.
Ba mu san me a cikin zuciyarsa ba shi ma, saboda ba mu sani ba, amma dai abin da ya fito physically ya faɗa, mu da shi muke amfani. Ya fito yana faɗa akan wannan azzalumar gwamnatin da take mulkan mu yanzu, kaza kaza, ya fara faɗa da su. Haka wani Hamza Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha yake kowa ya, ni ba 'yar siyasa ba ce ba. Haka ya fito yana maganganu, yana faɗin abubuwan da suke faruwa. Ya zo ya nemi shugaban ƙasa, ba wanda ya goya masa baya, ba wanda ya tallata shi, ba wanda ya san inda yake. Aka banzatar da abin. To yanzu jiya ma naga an yi bidiyo Nasiru El Rufa'i, wani bidiyo na gani ya matar shi ma ta je ta gan shi, an hana ta shiga. Ban sani ba ko gaskiya ne, saboda ni ban san matan shi ba. Amma kaji mutane sun yi gum, amma an yi taron jam'iyya a Abuja. Ba masaka sun ƙi a Abuja, babu inda za ka sa kanka ka zauna, babu, ba hanya ma. Kuma billahi lazi talakawa ne duk suna kwance a ƙasa, wasu sun shimfiɗa tabarmi, wasu sun sai ka ce masu neman aljanna. Amma an jima kuma wai ba a son Tinubu. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Bari na tabbatar muku da cewa Very Dark Man VDM munafiki ne. Da Allah jama'a, mu saurari wannan bidiyo tare da ku da Allah. Ga bidiyo nan a saman kaina.
Gaisuwa ko yaya?
Eh, ki gaisuwa sai ki faɗi sunanki.
To, ina kwanan mu? Ina gajiya? Ni ce mai suna Rose Yusuf. Na fito siyan kaya ne a Farin Gada. Hayani na ya kama ni ya ajiye nan. Wani ɗan talaki mutumin Allah wanda ya ajiye ni a gidansa.
Sai ki faɗi gurin da aka ajiye ki, Anguwar Rogo.
Anguwar Rogo. Anguwar Rogo ne.
Malam Chai.
Malam Chat. To in Allah ya yarda za mu fita. Mun gode mishi. Allah ya mishi albarka.
Eh, na ƙara faɗa mama.
Asabe Emmanuel. Mun fito siya kaya shine hayaniyan nan ya kama mu ya aje.
Yanzu a ina kuke a nan ɗin?
Muna Anguwar Rogo.
Okay.
To jama'a, wannan bidiyo gashi mata ne iyaye guda biyu wanda kuma Christians ne suka je sayayya unguwar Rogo a cikin Plateau a Jos. Unguwar da suka je unguwa ce ta Hausawa, unguwa ce ta Musulmai. Amma duba da addinin Musulunci bai amince da kisan kai ko kuma a'a ramako ta kowace fuska irin wannan ba, yasa Musulmai suka yi rescue ɗinsu, suka ajiye su har sai da suka miƙa su ga jami'an tsaro. Kun ga ko da a ce mutanen can ne, yadda wannan ɗan kutumar uban Very Dark Man ya je ya faɗa musu wasu maganganu wanda ba daidai ba, wanda yake nuna musu cewa idan wani ya zo wucewa ta ɓangaren su su kashe. Tun da dai mun tabbata cewa waɗannan 'yan ta'adda da suka aikata wannan abu, hanya ba za ta biyo da su ta nan ba, kuma ba hauka suke ba su ce za su zo su wuce. Waɗanda za su zo su wuce ta wannan unguwa Hausawa ne, Musulmai ne, 'yan kasuwa ne. Amma Very Dark Man ya fito yake cewa wai duk wanda ya gifta su kama su kashe. Kun ga wato ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta ɗau mataki akan wannan yaro. Idan ba haka ba kuma mu wallahi za mu yi maganinsa don kutumar ubansa. Ina kira ga Kiristoci, yana da kyau ku sani, na rantse da Allah, na rantse da Allah, idan muka ce mu za mu biye muku, abin ba zai yi kyau ba. Sannan kuma ku yi tunani da kwakwalwarku, duk lokacin da kuka ga ana rikici ko rigima ta addini, to ana yi ne a unguwar da Kiristoci suka fi yawa. Me yasa haka? Menene dalili? So da yana da kyau ko da a yanzu haka Bible ka shiga ka duba, babu inda Bible ya baku dama ku yi kisan kai ko kuma a dan waɗansu waɗanda ba ku san ko su waye ba, 'yan ta'adda, wanda 'yan ta'addan nan daga ciki akwai Musulmai, akwai Christians, daga ciki akwai Fulani, Akwai Hausa, akwai Kanuri, akwai Birom, akwai kowane yare, akwai Inyamuri. So saboda haka wannan ba magana ce ta musulmai sun muku wani abu wanda ba daidai ba. Ku daina laƙayawa, saboda mun fuskanci duk lokacin da wani rigima ko wani tarzoma ya faɗa muku, kuna ƙoƙarin ku laƙaya abin ku ce musulmai ne suka muku, wanda ba daidai ba ne. A cikin ku, ku duba ku gani, akwai mutanen kirki, haka zalika akwai na banza. So saboda haka duk abin da za a yi a riƙa tauna dan Allah dan Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, a gurguje a nan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Asmi Wakili ta kirawo ruwa bayan da ta kira 'yan arewacin Najeriya gaba ɗayansu da jahilai, ciki har da mu kenan. To babban dalilin da ya sa ta yi hakan shine fa bayan da 'yan Najeriya suka je wannan taro da aka gudanar a jihar Abuja. Inda a halin yanzu ita fa wannan abu ya ɓata mata rai, kuma shine dalilin da ya sa ta yi hakan. To amma ita Asmi Wakili, shin ita ma kanta ba ta da hankali ne da za ta zo tana kiran 'yan arewacin Najeriya da jahilai kenan, ita ma da iyayenta da kuma iyalanta? Sannan kun ga yanda Umar Bana ya fito ya kace-kace da Very Dark Man, inda ya ce fa duk wani abu da ake ganin tamkar Very Dark Man yana yi na hankali, to fa Very Dark Man baya yin shi a hankali, domin kuwa Very Dark Man pretender ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.